Ƙungiyar Tarayyar Afirka AU ta kori Jamhuriyar Nijar daga cikin mambobinta, abin da ke zama wani hukunci na baya-bayan nan da aka yanke wa ƙasar ta Afirka ta Yamma bayan juyin mulkin da sojoji suka yi a watan da ya gabata. Bayan taron ƙungiyar a ranar Talatan nan a Addis Ababa, babban birnin ƙasar Habasha, ƙungiyar ta ce ɗaukar matakin ya zama wajibi la'akari da yadda sojojin na Nijar suka ƙi ba da haɗin kai game da tattaunawar diflomasiya domin magance rikicin siyasar ƙasar. Ƙungiyar ta kuma gargaɗi dukkanin mambobinta da su guji aiwatar da duk wani mataki da zai halasta gwamnatin sojojin da suka kawar da shugaban farar hula Muhammad Bazoum. Matakin na AU na zuwa ne bayan da tuni ƙungiyar ECOWAS da wasu ƙungiyoyin ƙasashen ƙetare suka sanar da ƙaƙabawa Nijar takunkumai waɗanda tuni suka fara tasiri a kanta. Sai dai kuma masana na ganin cire Nijar ɗin daga cikin ƙungiyar AU ba zai mata wani tasiri ba, la'akari da yadda ƙungiyar ta zama tamkar 'yar amshin shatan ƙasashen yamma a wasu lokutan. Bayan wannan mataki, ƙungiyar ta AU ta kuma ce za ta bibiyi irin matakan da ƙungiyar ECOWAS ko kuma CEDEAO ta ɗauka akan Jamhuriyar Nijar ɗin domin ganin ta yadda ya kamata ta ƙara shiga da nufin ƙara mata matsa lamba ga sojojin da suka yi juyin mulki a Nijar ɗin. Sojojin na Nijar dai sun bayyana cewa suna son su shafe tsawon shekaru 3 a kan karagar mulki kafin mayar da iko ga farar hula, matakin da ECOWAS ta ce sam ba za ta lamunta ba. Kawo yanzu ECOWAS ba ta sauya matsayarta ba kan yiwuwar ɗaukar matakin soji kan Nijar domin tilastawa sojojin miƙa wuya tare da mayar da mulki ga farar hula. Har yanzu dai al'ummar Nijar da kuma jihohin arewacin Najeriya masu makwabtaka da ƙasar na cikin fargaba tun lokacin da ECOWAS ta ce sojojinta na cikin shirin kota kwana domin ƙaddamar da farmaki a kowane lokaci. Juyin mulkin na Nijar a ƙarshen watan Yuli ya tayar da hankalin ƙasashen yammacin Turai da sauran takwarorin ƙasar da ke ƙarƙashin mulkin farar hula a Afirka, waɗanda suke fargabar mulkin soji na Nijar ka iya ƙara wa ƙungiyoyin 'yan ta'adda ƙwarin gwiwar tsananta hare-hare da suke kaiwa a yankin Sahel. Wani ƙarin batu da kuma ya zafafa adawar da ƙasashen ke yi wa sojojin da suka yi juyin mulkin shine fargabar hakan zai ba ƙasar Rasha damar samun gindin zama a ƙasar da kuma faɗaɗa tasirinta a yankin na Sahel. Ƙungiyar Tarayyar Afirka dai ta kuma nanata buƙatar ta ta neman a saki shugaba Muhammad Bazoum da sojojin mulkin ke tsare da shi tun bayan da suka hamɓarar da gwamnatinsa. A sanarwar da ƙungiyar ta fitar ta ce a saki sauran mutane da ake tsare da su da kuma girmama 'yancinsu na ɗan adam da suka hada da kare lafiya da kuma mutuncinsu. AU ta kuma yaba wa takwarorinta ECOWAS ƙarƙashin jagorancin shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu, tare da yin kira ga ƙasashen na ECOWAS tabbatar da takunkuman da ƙungiyar ta sanya wa Nijar. Sannan suna son ECOWAS ɗin ta dinga ba su rahoto akai-akai kan ci gaba da ake samu ta fannin sanya takunkuman, a cewar ƙungiyar ta AU.